Tarihin fara wannan sana'a.
Ni suna na Sule Ubacan Mariri. Shi kenan ko?
Eh, sai ɗan tarihin ka a taƙaice.
Tarihi na a taƙaice na harkokin goro, ni abin da ya kawo ni garin nan ma goriya ce, ba nawa. Goron Saudiya, domin wana ne ya kawo ni nan garin. Shine Uba Cama da kaji na gaya miki. Saboda haka tun daga Jigawa, ni mutumin Jigawa ne. Tun daga Jigawa abin da ya kawo ni kenan harkar goriya. Kuma tun da na zo kasuwar nan ita nake yi. In na ga dama ne zan ɗan canja wani ɗan lokaci na siyo irin ƙananan goron nan saboda masu ɗaurin aure, suna da sauransu. Amma ni harka ta gaba ɗaya gurin kwatakwaf daga goriya sai namijin goro. Ni iya harka ta ke. Saboda haka, eh?
Za mu so mu ji a ina kake samun nau'ikan gorukan nan? Shin ana shigo da su ne wasu daga waje ko kuma a gida ake shuka su Najeriya? Da shi kansa A goriyar da kake harka.
Goriya ko kowane goro? Goriya gaskiya duk mutumin da ya ce yana samun ta, mu dai a nan area ta Saudiya bai wuce gari huɗu ba ko biyar. Na farko shedikwatar ta ana samun ta a Ore, Ondo State. Na biyu ana samun ta a cikin garin Ondo, Ondo State ɗin kanta. Kin gane? Na uku ana samun ta a Ifon. Kin gane ko? Na huɗu wani lokacin muna ɗan siyo ta kaɗan a gareji ko a Ikiru. To yawancin dai inda take da ɗan yawa kenan.
Shi kuma namijin goron fa?
Namijin goro muna samun sa a ƙasar Inyamurai, kamar abin da ya yankin Cross River zuwa Port Harcourt da sauransu da yankin da Inyamurai. Kin san Inyamurai hawa kala biyu ne, yankin Cross River da wani yankin Abba daban. To nan iyakacin sa nan haka ake kawo mana shi. Amma a cikin kurmin Yarbawa ma akwai shi. Amma in kin gan shi ki tabbatar da cewar na wa'ancan ya fi yawa wa'annan da na gaya miki.
Akwai bambanci.
Akwai bambanci.
Amma shi ba a iya samun sa, ba a iya samar da shi a Najeriya irin kamar a Kano da sauransu, sai dai yankin kudu.
A sai dai yankin kudu. Namijin goro, to kwakwa ma ba ta yi ba namijin goro. Kwakwa ma ba ta yi a nan area. Yawwa, ba ta namijin goro. Mu abin da muke yi sa a nan sai dai dibino. Yawwa, daga dibino sai dai kanya, ko dan ke ba ƴar ƙauye ba ce yasa.
Ranka ya daɗe, yanayin hada-hada fa, a ina ake fitar da kaya? Kuna kai su kowace ƙasa ne ko kun taƙaita iya Najeriya?
Muna kai shi kowace ƙasa.
In za a siya.
Kamar yaya?
Kamar masu siyan ku, abokan hulɗar kasuwancin ku.
Abokan harkokin kasuwancin mu, shi wannan goro da kika gani ba goriya ita kaɗai ba, kamar goro wannan da ake mu'amala da shi ana kai shi ko ina ne, duk ƙasar da kika sani ana kai shi. Na farko ana kai shi Sudan, kuma yawanci in an tashi siyo shi ma kamar goron buhu ana samo shi a Gini, Cote d'Ivoire, Ghana da sauransu. Kin gane ko? Da ana kashi ma har da Kamaru. To kamar yanzu gaskiya abubuwan da ake yi ne duk ya lalace ƙasar. Shine dalili. Kuma kamar shi wannan goriya kin san akwai ja akwai fari. To jan muna aika shi Sudan wani lokacin. Akwai kwastomomi masu zuwa su saya a kai Sudan. Akwai masu kaiwa Maiduguri da sauransu. To amma su Maiduguri wani lokacin ta ƙasa suke bi, ta ƙasa. Wani lokacin kuma in za su kai shi Sudan ɗin ana hawa jirgi da nan daga nan. To yanzu abin da ya lalace, da ya lalace shine ake bi ta ƙasa ta Gamboru Ngala. In aka zuba sai a yi sati 2 ma wani lokacin ba a je ba. To shine dalili.
To za mu so mu ji bambance-bambancen nau'ikan goron, kamar goriya da kai magana da kuma shi kansa goro, sai kuma akwai wani goro da ake kira daushe.
Daushe wannan gaskiya na mai haƙuri ne. Shi daushe talaka baya yin sa. Sai dai ɗan sa kuɗin sai saye shi. Duk inda kika ga daushe ba na talaka ba ne, magana ta gaskiya.
Ko saboda
Domin daushe duk mutumin da kika ga yayi shi zai ajiye kamar buhu 200. Kin gane? Kafin lokacin sayarwarsa ya zo ko kuma kafin ya zama daushe yana yin shekara 3. Ka juya masa ganye wata 2 ko 3, in aka sake samun wata 2 ko 3 ka juye shi, ka sake gyara shi, aƙalla in ka ajiye buhu 300 a shekara ukun nan sai sa'a za ka samu buhu 160 ko da 80. Sauran duk ya koma ya tsatsage ya koma farsa, sai dai ka sayar da shi a farsa. To amma shi wannan buhu 180 ɗin, to in Allah ya so ya yarda sai ya kawo ma kuɗin da ka sayi a cikin shekara ukun nan. Sai in Allah da mahiyaninka daga nan kuma farsar ita ma ka sayar da ita a riba. To haka daushe yake, daushe ba na talaka ba ne. In kin ga daushe na wadataccen mutum ne, magana ta gaskiya.
Da goriya fa?
Bambancin goro da goriya ai duk ɗaya ne.
Kamar ka haihu ne a gidanka kamar 'ya'ya 20. Kin ga dole tun da wa da ƙani ne, wa da ƙani, wani ya fi wani, wani ya fi wani. To haka yake. Shi ɗan bishiya ne zaka tsinko shi kamar 'ya'yan kaɗanya ko kanya haka. In ka zo ka ɓare, wani ya fi wani girma, wani ya fi wani girma, to sai ka tace iya manya-manya. Da jansa da farinsa duk akwai manya. In ka tace shi sai ka raba su kuma, sai ka yi farin daban, jan daban. In kai fari daban, ja daban, to kin ga shi kenan, shine goriya. Eh, medium kuma na tsakiya, su kuma sai ka ware su, su ne goro. Yan muri-muri da kike gani kuma, su kuma sai ka ware shi ma daban, ana ce masa minu. Akwai kuma mai tsutsa. Duk wanda ka gani mai tsutsa a cikin gyaransa sai a kwana 5, 6, sati ana gyaransa. Su can Yarbawa. Duk wanda ka ga mai tsutsa kuma sai ka ware shi, kuma sunansa kwalo. To a cikin kuma kwalin har yanzu za ka cire wanda ya fi kowanne tsutsa, kai takardarsa, kai kwandonsa daban. Wani suna ce masa dada kuwa, kin gane ko? Wani suna ce masa dai gashi nan dai sunan nakinsa dai da yawa. Eh.
To yanzu ranka ya daɗe, idan mutum kamar misali wanda za su kalli wannan shiri namu a ko ina suke a faɗin ƙasar nan, wani tabbaci za a ba su na cewa in suna son kaya, ko yaya yawan su yake, za a kai musu a duk inda suke?
Eh, ya cancanta da yanayin yadda za a kai maka kayanka. Idan har kana da wanda zai auna maka, wanda zai ma clearing ya tura ma kayanka, za ka turo mana lambar wayarsa ne, ko kuma za ka kira mu a tamu lambar wayar in kana da ita. In ka kirawo mu, za ka tura wa ainihin mai clearing ɗinka lambar waya tamu kenan. Tunda muna nan a jihar Kano, Najeriya gaba ɗaya, da shi mai clearing zai kirawo mu. In ya kirawo mu, za mu amsa, zai faɗa mana kun yi waya da wani? Eh, mun yi. To kaya ne, ya ce za a turo kuɗi, za ka saya, za ka kawo mana nan mu mu auna masa. To ruwansa ne ya kira mu a waya ce mu tura account. Ruwansa ne ya tura ɗan clearing ɗinsa account ɗinsa, shi kuma a sako mai kuɗi, mu kuma ya sako mana mu siyo masa kaya. In muna da shi a ƙasa, sai mu ɗaura masa iya adadin kayansa. In ba mu da shi, za a ba mu kwana 4 ko 5, za mu haɗa masa kayansa komai yawansa insha Allah. Kuma bisa amana za mu haɗa masa mai kyau, sai mu kai wa clearing ɗinsa, shi kuma sai ya auna mu. To kin ga yadda ake yi.
To yanzu wanda yake a garin Kano, idan yana so ya tattaki ya zo har inda kake ya siyi kaya, ya za a yi? Za ka ba shi adireshin inda kake da kuma lambar waya.
Adireshin ɗina a nan Mariri nake, nan shago na ne da muke zaune da ke. Ga ma hoto na nan a bayan. Kin ga nan suna na Suleiman Obachan. Za ki gani ma a ƙaramin hoton nan.
Gaskiya ne.
Kin gane ko? A nan kuma Mariri gidana yake, ga nan kusa da kasuwa. Daga nan in kin leƙa ki wani service ɗin MTN a jikin gidana yake. To saboda haka ni ba baƙo ne a nan garin ba, shekara ta 46 a nan garin Mariri, kuma harkar goro kawai nake. Kuma harkar goriyar nan ita nake yi. Goriyar nan ita ta kawo ni Kanon nan ma, ba wani abu. Ni na gaya miki ni mutumin Jigawa ne, mutumin Dutse Local Government ne. Amma hidima ta harkar arziki ita ta kawo ni nan. Kuma Allah da ikonsa har yanzu ina zaune kuma ina yi ban daina ba.
Don haka duk wanda aka ya faɗi wannan sunan za a kawo shi gurinka.
Eh, ƙwarai kuwa, duk wanda ya zo, amma sun fi kirana da Sule Fari. Ni sunana na gaskiya Sule Obachan, amma sun fi kirana da Sule Fari. Duk kasuwar nan, kai duk Mariri, ba kasuwar nan ba, ko cikin gari kai ga, in ka ce Sule Fari kake nema, wallahi gidana za ka yi.
Masha Allah.
Sunana kenan, Sule Fari suke kira.
To duk wanda yake neman ka, in ma bai gane shago ba, zai iya tambaya gida ko sai a sai a rako shi.
Zai iya tambayar gidan Sule Fari ko shagon Sule Fari, duk ɗaya ne. Za a rako shi har gidana.
To lambar waya fa?
Lambar waya ta, ina da MTN, ina da Zain. Eh, akwai MTN 070 30 919250. Ina kuma da Zain 080 2890 6585. Yawwa.
To ranka ya daɗe, da me za ka rufe mana tabarmar shirin?
Eh?
Da me za ka naɗe mana tabarmar shirin?
To, abin da zan naɗe muku tabarmar shiri abu ɗaya ne. Ina roƙon arziki ga gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatoci na ƙasashen waje kamar ƙasarmu ta Saudiya da muke mu'amala da ita. Domin Saudiya ƙasarmu ce ta musulmi. Ko ɗan Saudiya bai sai da ƙirji ya ce mu ba 'yan Saudiya ba ne. Domin ƙasa ce ta wacce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake cikinta har gobe kuma. Za ka iya kashe kuɗinka sama da miliyan 10, miliyan 15, ka je ka kai masa ziyara ka dawo. To tun da ke mu musulmi ne, mun yi imani da Allah, mun yi imani kuma da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ƙasar mu ce.
Saboda haka ni kukan da nake buƙata zuwa gwamnatin Saudiya, muna roƙon arziki ga mutanen wannan ƙasa guda biyu. Duk mutumin da aka kama, saboda an yi mana yawan ha'inci, akwai ɓata gari da suke ƙoƙarin su ɓata mana wannan sana'a. Mu kuma da ita muka ta'allaka, ita muke ci muke sha, ko ba gaskiya ba ne? Lokaci guda sai kiga an kama wani ya saka ƙwaya a ciki. To wa'annan mutane tsakani da Allah suna zaluntar mu wallahi, kuma Allah ya isa mu tsakanin mu da su. Ko sana'ar ka ce goriyar nan, in ka ɗauka ka je ka sa mana kayan maye a ciki, to ka tauyi sana'ar mu kuma ka cuce mu. Mai ƙoƙari kake ma ka lalata mana hanya. Saboda haka wallahi duk wanda muka ji an kama da wannan kaya, na rantse da Allah, mu dai yan goriya na nan Mariri, Allah ya isa muke masa, ko muke addu'a Allah Ubangiji ya sa ma a kashe shi. Dan magana ta gaskiya, zai tauye mu fiye da ba kya tunani. Tunda duk mutumin da lalata maka hanyar abin ka, ai ya gama kashe ka, ya gama cutar ka. To ni roƙona kenan ga gwamnati akan wannan magana, ƙarshen wannan shi.
To madalla, masu wakana ga wanda yake uba kuma jagora a wannan sana'a ta harkar To, shi mataimakin shugaban wannan kasuwa ta 'yan goro kenan da ke Mariri.
Ni ne ma vice chairman na yan goro.
Kuma kun ji yadda kwatancensa yake a duk inda kuke, tun daga farkon kasuwa har ƙarshe, da kun ambaci sunansa za a kawo ku shagon su ko kuma a kai ku gidansa.
In an ce Silafari.
In dai kuka ce Silafari, za ku iske shi kuma za ku sami ingantattun kaya. Kuma in ma ba a nan kake ba, za a aika maka da kaya duk inda kake a faɗin Najeriya ko wajenta. Kayanka kuma za su isa cikin aminci da ikon Allah.
Kwarai da gaske.
To da fatan za ku zo kuma ku jarraba. Muna godiya, sai mun haɗa shi na gaba.
Kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, Allah ya tabbatar mana da alheri. Kun kyauta wallahi, saboda muna son.